Watan farko na cikin addinin Musulunci, watan Almuharram. Wannan wata na daga cikin falal da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi game da shi, shine yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Na farkonsu shine Almuharram ɗin, sannan sai Rajab, sannan sai Zulqa'ada da Zulhijja. Waɗannan watanni guda huɗu an kiraye su da watanni masu alfarma. A Musulunci komai in aka faɗi kuma sai ka nemi interpretation, me ma'ana abu, me ma'anar masu alfarma. Abin da ake nufi da alfarmarsu shine an haramta yin yaƙi a cikinsu. Wannan haramta yin yaƙi a cikinsu ya faru ne tun zamunan da kafin zuwan Musulunci. Da Musulunci ya zo, sai ya tabbatar da wannan doka cewa haramun ne a yi yaƙi a cikinsu. Sai dai daga cikin malaman tafsiri kamar su Al'imamul Khazin suna ganin cewa an shafe wannan dokar ma daga baya saboda wasu ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma da yawa dai daga cikin malamai sun tafi akan cewa haramun ne a yi yaƙi a cikin waɗannan watannin. Sai dai wani abun mamaki, Shehu Usmanu yana ɗaya daga cikin malaman da ke ganin cewa maganan nan ta Khazin cewa an shafe haramcin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni guda huɗu ita ce daidai. Don haka Ɗan Fodiyo ya yi yaƙe-yaƙe da jihadoji da yawa a cikin ainihin waɗannan watanni. Waɗannan abubuwan sun tabbata a cikin labaran da ɗan shi Muhammad Bello ya rinka bayarwa, da kuma bayanan da shi Ɗan Fodiyo ya rubuta da hannun shi a cikin littafin Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibad wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatil Jihad. Wannan ita ce alfarmar da ake nufi. Ba a nufi cewa wannan wata mai alfarma a je a ƙirƙiro wasu ibadoji waɗanda shari'a ba ta ce a yi ba. Ibada daga cikin ibadojin da aka samu shari'ar Musulunci ta zo da ita a cikin wannan wata ita ce ibada ta azumin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 ga wata a yi azumi, kuma ranar 10 ga wata a yi azumi. Idan ba za ka sami yin damar azumummukan guda biyu ba, to sai ka yi na ƙarshe, ya fi falala, shine Ashura ya fi Tasu'a falala. Idan ka yi, za a kankare maka zunubai na shekara guda. Haka ya zo a cikin hadisan Bukhari da kuma nan cikin Sahih Muslim. Wannan ibadar ita ce kaɗai ibadar da ta tabbata a cikin wannan watan. Kuma ita wannan ibadar ta azumin Tasu'a da Ashura, Annabi ya shar'anta ta sallallahu alaihi wa alihi sallama.